Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. 'Yan bindiga sama da 1,000 sun shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan sun fito daga ƙasar Najeriya. Babbar magana. A yanzu haka mai sauraro, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Najeriya ne ko kuma ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Babu shakka a halin yanzu a wasu rahotanni da muke samu an bayyana cewa 'yan ta'adda sun shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ma'ana 'yan bindiga su 1,000 sun shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan sun fito daga cikin ƙasar Najeriya. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai ƙara tsaurara tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin kare lafiyar talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu ko da 'yan ta'addan sun shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, to babu abin da za su yi wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, sakamakon irin yadda aka horar da dakarun ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar to za su haifar da gagarumin matsala a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga wani cikakken rahoto ka saurara ka ji dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika za ka ji wasu abubuwa dangane da ƙasar Mali da Burkina Faso. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Sai mu jinjina kuma mu jimma daɗin famikin préfet na Bilma da duka wanda aka ɗauke su sojawa lokacin suna escort kin shi, su guda biyar, alhamdulillah sun dawo cikin famun su lafiya lau. Wannan cikin ƙoƙari ne wanda hukumar Nijar da hukumar ƙasar Libya suka yi don a samu a sako wa'annan mutanen. Ko ma yaya ne aka yi aka hiddo wa'annan mutanen, muna jinjina ma hukumar mu da ta yi ƙoƙari da duka kowa ma wanda ya sa hannun shi da bakin shi da effort kin shi don a saki préfet na Bilma da kuma duka sojawan da suke escort kin shi su dawo gida, su dawo cikin famin su lafiya. Amma dole ne mu ƙara ba famin su haƙuri na kusan cewa wata 16 sun yi rashin su, suna jira su dawo musu. Yanzu alhamdulillah sun dawo kenan, mu jiya ma famin su daɗi da fatan Allah ya huta musu, da fatan zan mu gani daga hukuma tamu ta Niger na cewa wa'annan mutanen guda biyar za a ɗaukaka su grade babba, tunda abu ne sun cancanta saboda ƙasa ne aka ɗauke su, kuma wahalan da suka yi, wahalan da famun su ta yi, sun canci a yi musu grade honoré insha Allah. Da fatan hukumar mu za su diba wannan al'amarin. Ziyarce-ziyarcen Baba Tchiani, bayan mun gani Tilaberi Dosotawa, yau a Agadez, Baba Tchiani zai ci gaban da ziyaran shi har zuwa Zinder, Difa, kuma insha Allah zai biya ya ƙare ta Maradi. Wannan 'yan uwa ba mu taɓa gani ba, ni dai.
Ban tunanin da mun taɓa ganin cewa shugaban ƙasa ya tashi ya yi zagayen Nijar gaba ɗayanta a mota, ko a jirgin ma ba mu gani ba, balantana a mota tare da tawagan shi. 'Yan Zandayar sun kama jiki sun tashi sai shara ake gaba ɗaya, ana nan ana tattara ana shasharewa. Gubernar ya yi babban taro na bayyana ma duka 'yan Zandayar ya ne tafiyan zata ta yi, menene za a shirya, har ana shirye shiryen ran dimanche za a yi babban taro a stade Lawan Didi. Sannan kuma mun gani dai kam kowa da kowa, maza da mata, shara ake yi a Zandayar. Alhamdulillah, Allah ya ƙara kamawa, Allah ya sa a zo a yi wannan taron lafiya, ya ƙara visit kin shi a Zandayar kuma ya huce Difan, sannan kuma ya ma ta Maraɗin zai bi ya bi ta Maraɗin insha Allah. Idan mun koma labari namu, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da tawaga da ta zo mishi ta musamman daga ofishi ko kuma daga ƙungiya da ake kiranta OCE, Organisation de la Coopération Islamique, ƙungiyar haɗin kai ƙasashen musulmi. Sun zo ne Nijar, suka ce don su kama a bunƙasa wurin karatu, wurin lafiya, harkan samun ruwan sha. Abu ne suka zo wai ba tallafi za su ba da ba, a nan cooperation ne ake magana. Shi kan shi babban jagoran tawagan da ya zo ya yi magana, ya ce sun zo ne don su diba su ga ya za a yi cooperation tsakanin Niger da wannan babban ƙungiyar da take haɗe da manyan bankuna da manyan ƙasashe na Niger ta amfana cikin ƙarfin diplomasiyar mu ne. Gashi nan da muka gani Ali Lamine Zeine matuƙar ƙoƙari dai yana gyara mana. Cikin Niger kuma da bayanin sojawanmu, aiki da suke yi na kowane sati. Sojawanmu a satin nan daga ranar 3 zuwa ranar 9 ga wannan watan na Nuwambar, ƙoƙarin da suke a cikin duka faɗin Niger, musamman ma a jihar Tilaberi, Doso da Difa, ƙoƙarin da suka yi na 'yan ta'adda kuma da sauran wurare na ƙasa, sun tashi a satin nan kawai da 'yan ta'adda 63 sun aika su gidan gaskiya. Sannan kuma an kama mutane 65 cikin masu sumogalkin ƙwayoyi, cikin masu sumogalkin man fetur, cikin masu kai ma 'yan ta'adda kayayyaki, wanda aka kama mutum 65. Bindiga guda bakwai aka kama, sharjar guda 18 suka amshe, da kartushi 937, da kuma dynamite, wannan dogayen bomkin da ake sawa, 1,114. Mota guda huɗu aka kama, aka kama moto injina kenan guda 16, sannan kuma da litir budandunan na mai wanda suka tashi a litir 3,690. Ku diba ƙoƙarin da sojawan mu suke a cikin duka faɗin ƙasa. Kuma insha Allah, Allah ya ƙara ba su nasara kullum a neman gyaran ƙasa da suke yi da kariyan ƙasa. IAS da Force Unifiée na IAS, sojawa guda 5,000 kenan na IAS, wanda kuma komandaman kinsu, santir kinsu, wurin ba da umarnin su a cikin Niamey ne yake. Shikenan an ɗauki wanda zai jagoranci wannan tafiyan, shine wani colonel daga ƙasar Burkina Faso. Zaɓi ne kullum da sojawa mu suke yi cikin nazari, cikin dogon nazari. Wannan sojin da kuke gani sojin Burkina Faso ne, kuma yana da tarihi sosai na jagorancin sojawa a Burkina Faso, kuma yanzu ya dawo da zaman shi a Niamey inda zai jagoranci duka operation, duka ayakunan Force Unifiée na IAS, sojawan mu 5,000 kinnan wanda aka zaɓa, wanda za su riƙa zarganiya gaba ɗaya cikin duka ƙasashe guda uku nan na IS don kawo tsaro. Muna yi mishi fatan alheri, kuma kamar yadda muka ji daga bakin su, su dukansu sojawan namu, ko General Tchiani ko General Assimi Goita ko Captain Ibrahim Traore, insha Allah mu gani nan ba da jimawa ba ƙarshen duka ta'addanci a wayannan ƙasashen guda uku namu, musamman ma da muka gani yanzu da aka sa ma Mali idon nan, ake neman wai a riƙa cewa Mali ta kusa faɗuwa. Cikin zancen da ake neman wai ake cewa Mali ta kusa faɗuwa da karece-karecen da muka yi ta gani da mediyan Faransa, ku diba ku saurara yanzu abubuwan da suke faruwa a Mali. General Assimi Goita ya je ya ɗora farkon dutse na ginin likita guda 15 wanda za a gina su a cikin Mali. Wannan daga bakin shi kanshi General Assimi Goita da ya je buɗin farkon ɗora farkon dutsen nan, ya ce abu ne don hukumar Mali ta yi alkawari na cewa za ta kula da lahiyar 'yan ƙasa, kuma wasu likitoci yanzu wanda ba su da isassun kayayyaki duka za su kawo musu kayayyaki. Likita 15, General Assimi Goita ya ce za a gina su ne da kuɗin ƙasa, ba tallafi ba daga wata ƙasa, daga kuɗin su ne, bijiyakin su national ne na cikin ƙasar Somali za su gina wannan abun. Ya ce kuma za a siyo duka na'urori na zamani wanda za a sa su a fare don a kula da lahiyan 'yan Mali. A cikin Mali kuma haka ake wani gagarumin taro na sai da kayayyakin yaƙi wanda suke kiran shi Bamex, Bamako Expo. Wannan abu ne sun yi shi tare da haɗin gwiwar ƙasar Turkiya, wanda suka kawo kayayyakin yaƙi daban-daban suna na an zuba su.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Haka zalika mutanen ƙasar Nijar sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da irin abubuwan da suke gani shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake kawowa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da tsaron da ake kawowa a halin yanzu. Haka zalika sojojin ƙasar Nijar ɗin suna so su tsaurara tsaro a ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas idan aka ci gaba da ba su horo, to 'yan ta'adda idan har sun shigo ƙasar jamhuriyar Nijar babu abin da za su yi, domin kuwa an ba su tsaro, haka zalika kuma an ba su horo waɗanda za su kare talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa a halin yanzu daga ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso suna ganin cewa tabbas a halin yanzu idan har ana son ci gaban ƙungiyar AES, to tabbas ya kamata a ƙara tsaurara tsaro a tsakanin waɗannan ƙasashe, ba don komai ba illa maƙiya a kodayaushe suna so su kawo farmaki a waɗannan ƙasashen na AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Babu shakka a kodayaushe a yanzu haka ƙungiyar AES babban burinta shine ta ga cewa waɗannan ƙasashe guda uku sun samu ci gaba. Haka zalika kuma wannan ƙungiya tana matuƙar tallafawa waɗannan ƙasashe guda uku, domin a kodayaushe babban burin mutane shine su ga cewa an kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. To a halin yanzu mai sauraro, kamar yadda aka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.